من همزه ونفخه ونفثه. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك، وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض، وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara haɗuwar mu a markaz Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ke ungwal Karkada a birnin Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Yau muna subudu 22 ga wata na Ramadan, hijira shekara 1446, wanda ya dace da 22 ga watan 3, 2025. A darasinmu na jiya muna cikin suratul Zalzala, mun fara aya har zuwa ta huɗu, je muka lokaci zo kace muka tsaida.
Idan sha Allah yau za mu harko koma harkon sura mu ci gaba insha Allah. Kayan nan, kayan akwai tambayoyi, kayan tambayoyi akwai wata shubaha da take yawo game da tahajjud, wanda wasu na ɗauko maganu na Albani wancan dattijo na Sham suna yadawa ta hanyar sadarwa da sawa mutane shakka. Wasu ma suna aibanta ko suka Albanin, amma wani abin ya zo da yake suna da magana daban da wasu jama'a suna suka abin, suna kafa da Albani cewa Albani ya ce tahajjud bid'a ce. Ba gane wannan shubha ce, abin da yake asalin magana iya magana da kan wata mas'ala ta musamman, sai su ɗauko guntuwar magana ya ce bid'a ce. Yan a nan mun sha wannan bayanin cewa iya bayani akan cewa qiyamul Ramadan, qiyamul layl, tahajjud duk sallah guda ce. Asali an mai tambaya ne kan raba wannan sallah, wasu akwai rigima sananna tsakanin shi da malaman za mu ci Hijaz kan mas'ala ta raka'a 23 nan da ake a Ka'aba da sauran wurare, raka'a 20 ko da ɗaya, iyakan wannan mas'ala na cewa ƙari akan 11 bid'a ce, wanda iya cikin ha abin da duniya kan shi ƙari akan 11 bid'a ce, iyaka 13. To wannan abin dan ya dogara su ruwaya ta Aisha da Bukhari ta kuma Muslim ta inganta dai ta cewa Aisha tana bayani karara Annabi sallallahu alaihi wasallam ma kana yazidu fi Ramadan wala fi ghairi ala ida Aisha taraka. Wannan ruwa ce kowa sai ingancin ta. Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai karawa a Ramadan ko no Ramadan akan raka'a 11. To kan wannan wata ruwa ta Ibn Abbas ta Muslim ƙullu shi aku ne. To kan haka Albani shi ya riƙe wuta akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama akan haka ƙari kan haka bid'a ce. Wasu malaman Saudiya suna ga balahi. To din dai akan haka ne aka yi ta maganganu har ma da raddi na a rubuce kan masalar sun kawo duk su, kuma hatta daga cikin mota ta Imam Malik da sauran malamai suna kawo asar ne wani ya kaza an samu a Madina, Malik ya isko ana raka 36, wasu an samu Umar raka 20. Din da shi ya bayani ne dalla dalla akan ruwayoyin da aka dangana ma Umar bin Khattab, hatta sukin kuma ka ruwaya ta Imam Malik ya kata wadda take ingantatta, hatta Malikin hatta Umar kanshi abin da ya inganta wanda raka 11 ce Umar sa akai. A ƙarshen wannan ruwayoyin shi ya tsaya kan cewa ƙari kan 11 bid'a ce. Wannan shine abin da ya sananne, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. To wannan mas'ala ce yake bayani. Suka yi suka misali ɗin wanda sun da ake da sanda da harami dai za a yi raka'a 10 ta tarawihi, daga ba a zo ta hajji raka'a 20. Akan wani mas'ala ce cewa raka'a sallar guda ce, ya ce yin tahajjud da ake bid'a ce. Shi iya maganar wannan sallah ce da ake raba gida biyu kuma a taƙaice. Ƙarawa akan raka'a 10 ce, shi ita bid'a ce, ba iya magana ba duka asalin sallar tahajjud din. Dan akwai ina da shirki shi wanda na shuru ana iya da shi inda yake magana aka mai tambaya, to idan limamin da suke ta bayan ishakin 11 sai ya ce amma mamun sun amince a kai ta can ƙarshen dare, shi mai lahi wani abu ba ya tabbatar da babu lahi kan haka ne. Kenan mas'alar kurin shi da ke magana raba sallar biyu a yi bayan isha a ƙara bayan cikin dare, kurin shi ke magana ce ba ta asali a sunna kurin. Amma yanzu abubuwan da muke yi ba limami guda ba ne ba, jama'a ce wannan su yi masu so su yi da wuri, wasu cikin dare. Har yake ce magana cewa an aka gama cikin daren samun ta cikin dare an samu ya kuma an samu fadalar samun lokacin susun dare na ƙarshe. Wannan shi ne. Na haka ba wannan zai iya ce maka sallah ta tarawih ko farkon dare ko ce da darasi ce ma bid'a ce. Annabi lokaci mata shi dai kun ba isha annabi ko hatta ba isha da ba kai tsaye ba isha ita ba, amma cikin dare ko aka ce kuma cikin da ake fitar kai da kawo cikin da ce babu inda aka kawo nasi a kashe kaza kashe kaza, a'a. Illa Umar bin Khattab lokacin da sa Ubay bin Ka'ab Tamimu Dari ya sa suna yi da ƙara isha ba isha suke. Haka cewa wai ayin tahajjud bid'a ce, kasa ko ra'ayin mutane ne ko daman ya san su kan abun ne, amma mutum kai samu damuwa a cika bid'a gaskiya duk ɗaya ne ko kai da kuka wancan ka sunna gaskiya ba wani magana bid'a, duka maganganu ne gurin a suka kansu, ba wani gaskiya aibu kan abun, wallahu alam. Sai iya cewa matar shi tana jini ko tana biki, in ta hana shi kwana ta ce he an kwana a gidanta, zai iya yin zuwa gidan waccan? Bai iya zuwa, baka iya zuwa. Me yasa aka raba? Haƙƙin mace ne kwana, jininta, jinin haila bai ɗauke mata kwananta. Wannan ƙa'ida ce, jinin haila bai ɗauke mace kwana.
An kana wata ana daban kuma maka yi kusan ta kurin ka lalabe ta kurin ta baka dama ka ta jinki, amma haƙƙinta ne. Ta ake mata biyu mata huɗu ma kwana nawa ake kai kuma gidan wata, balle kai magana mata biyu. Ta gaskiyar magana kwana na mace da jini ko a biki in ta bari ne ake zuwa wajen wata, amma bata bari ba tana da haƙƙi. Kai haƙuri gurin shine kurin, kai haƙuri har wacce na ta yanzu gurin shine magana. Wacce ma wata tana jini muka haƙuri, mun haƙuri shi haƙuri da wacce mata jini wannan ma shi haƙuri kuma ta yi haƙuri bi shari'a kan ta huta, ka bi shari'a rakwananta. Ƴan wata nan mu wannan al'adar mu idan mace ta aihu ta bar kwananta kwana 40 mace ta al'ada. To dole al'ada ce, amma mace idan kanta ya waye ta san addini ta ce a'a ni kwana na za a bani baka ce baka yi da ba, amma ko ta san addini ta ce na bari ni in je shagali na da jini na da iyalai da jego na, ka je cikin gidan waccan ta ba kwana 10 ko 5 ko 20, shi ne babu ka'ida ce kwana 40, wani al'ada ce. Ita take da dama ta baka kwanan ta baka ka je can, amma haƙƙinta ne baka da baka cike baka da ba, sai da ka yi da kusanta akan ta baka wancan kwanan. Gaskiyar magana. Sai an ce wai tattabara tana kawo talauci. Ɗan wannan kuma magana ce ta banza, hira banza ce ma kuma mutane an ce da hira banza ce tattabara mai da zama talauci kuma mutane. Shirme ne kuma, shirme ne al'ada can yi da kuma. Sai mai magana ta wai limami ne yake yoyon wutsari, ya iya limanci. Yan wa ƙa'ida ta shari'a, duk wanda sallar shekaran kashi ta inganta zai yi limanci ga wani. Duk wanda in yi sallar tashi ta yi to zai jan wani. Ina da magana? Amma su malamai ta suke wayo karahu ta suke an karanta ne, amma ko ƙarancin kurin fahimta ce. Shi ai da ke wutsari shi na shawa ko kuma shi shari'a ta ba shi dama sallar da yawan wutsarin. Me matsala ka kai ba da yawan ka ba ruwanka, ba ruwanka da shi. Eh, sallar ka daidai ce. Eh, kuma shi shari'a ta ba shi dama ya sallar haka nake. Me ai ba wani kasa ce, ba wani kasa ko ɗaya. In dai har shi aka ga ya kamata ya limancin, shi ya dace ya limancin, ba wani abu da yake da matsala dan ya limanci ga mutane. Eh, wannan ba wani matsala kan haka. Bismillah ar-rahman. Farkon zilzala.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها, إذن ƙasa ta girgiza girgizawa ta musamman ta gaba ɗaya ta musamman. Jiya mai bayani kan wannan an bayanin wa akhrajatil ardu athqalaha. To wannan ana gaya maka halin da kiyama, irin tashin hankalin wani kiyama, wani abu ne kaman ga abun a gaban ka. Wannan wani hali ne da canji ne ke zawa ga ɗan adam ga duniya gaba ɗaya. Ta canza, ta riƙa kaɗawa, kuma ta huɗu duk abin da yake cikin ta launi na matattu, duk abin da ke ta huɗu. Wa qala lil insanu ma laha, mutum zai ga tambaya me yasa kasa lahiya, me aka yi ka hanya san ina ka sa gaba. Yawma idin tuhaddisu akhbaraha.
يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
Yawma idin tuhaddisu akhbaraha, a wannan rana ƙasa tana ba da labarin duk abin da aka yi a samanta, tana hudi, tana shaida an yi kaza, wani ya kaza, duk abin da kai za a ba ta dama. Sai sai ce maka bi anna rabbaka awhalaha. Wannan magana da take yi, wannan labarin take badawa, Ubangijinka ne Allah ya mata wahayi, ma'ana ba ta uzinin yin wannan bayani da take yi. Duk abin da ake a samanta ta ɗauka, kuma ran nan ya mata umarni ta kaɗo ta huɗu duk abin da ake a samanta. Ƙasa tana magana, tana bayani abin da baya ƙaryatuwa. Ya ce yau ma'izin
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Yawma idhin yasduru an-nasu ashtata liyaraw a'malahum. A wannan rana mutane za su fito da kabari ashtata. Annabi cikin Sahih Muslim ya bar labarin cewa kullu bin adama yubas alama mata alai. Mutane za su taso da kabari kowa kala kala, mutane kala kala, daban-daban, kowa da halin shi daban zai tashi. Duk abin da ka matsa kan shi haka za ka tashi halin kiyama. Sai ka ce rana ce ta tonan silili, rana ce ta rayuwa, a ce ana rayuwa ala haqiqatiya, rayuwa za ta ta haƙiƙa, kowa inda yake da shi, ba wani magana koyo. Kenan mutane za su tashi daban-daban, hali daban-daban, liyurau a'malahum, dan za su tashi ne Allah ya gwada ma kowa abin da ya aikata a duniya. Dan haka faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ta rage ga mutum a ran nan ake bayani duk abin da ka aikata kwatamcin zarra. Wannan zarra za a ce jange shi misali ne na kaɗan. Duk abin ƙarancin abu game suna atom, electron, duk abin za ka yi suna kaɗan, ko mun kaɗan kin aiki, duk abin da ka yi na alkhairi ko mun kaɗan kin shi, Allah zai baka sakamako, zai gwada ma wannan aikin ka bai tafiya. Haka in sharri ne kai za ka gani. Kenan abin da kamar ta musulun da annabi ke ba labarin cewa Allah subhanahu wataala iya cewa ɗan adam kowa abin da ya aikata ne za a kowa ma'ana zai zo ga Allah akan abin da ya aikata, ba a rage ma komi, ba a daɗa ma komi, daidai abin da kai da za gani. Da haka ba magana a ran nan, ba magana zalunci. Don haka cewa mutum a nan zai ƙoƙarin an baka dama, an ce nan akwai wata dama Allah ɗan adam ga mai hankali ga mai imani, an ce ma komun kaɗanta alheri wata mutum zarra na alheri, gobe kiyama za ka sakamakon shi. Dan ga mai imani da wani aya mai zai hana ka yi ta fama, kakka bar duk wata dama da ka samu ta shi aikin alkhairi. An ce kutamcin zarra, kalma mai kyau, annabi ce sadaka ce, kalma mai kyau sadaka. Annabi cewa wanda annabi ke ba labarin cewa man tasaddaqa bi idli tamaratin min kasabin tayyib la taqabbaluha fa yunmiya kama yunmi ahadukum faluhu la takun misal jabal. Ma'ana zai wata taima musulun. Annabi ke cewa duk wanda ya sadaka da daidai dabino, dabino guda ce, amma ya ce min kasabin tayyib, mace inna la tayyib la qablu la tayyiba, wanda ya sadaka daidai dabino guda amma na nema na halak, domin Allah tsarkake ne baya karɓar aiki he mai tsarki. Nan tabbaci in dai har halakin ka ce ka ba da kwatamcin dabino, annabi ce Allah zai karɓi wannan dabino haka guda ya riƙa girmama shi, ya ce kamar yadda ɗayan ku ke renon ɗan doki shi ɗan dukushi ya zama doki babba hatta koma kamar girman doki. Kenan Allah kan karɓi sadaka kaɗan kaɗan ka ba da, halin da kenan ka ba da, amma ta koma girman dutse ƙato, gwargwadon imaninka, gwargwadon girman ladanka, gwargwadon ikhlasinka. Kaga nan kenan akwai dama ga ɗan adam kai ya bar wata kowa ta alkhairi ka samu, duk damar da ka samu ta alkhairi ka shibka kai gaba, kaka bari. Shine nan kenan da an gaya maka duk abin da kai babu kaɗan babu da yawa. Haka shi ma mugun aikin an ce ma komin kwatamcin zarra kai, komin kaɗan ki aikin da kai, Allah gobe kiyama zai gwada masa sakamakon aikinka, za ka samu sakamakon kayanka da kai. Kaga nan ma iya ba mutum dama tsoron aikata ɓarna dan ba a barinta. Ma lafiza min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Nan ma duk iya ba mutum tsoro mai imani da wani ayoyin ya baka tsoron mugun aiki a duk inda kake. Ana kana cikin jama'a ne, akwai kasan wani zai iya cikin jama'a na kware ne, baki raurau, zahiri raurau, amma in ya kwana ba haka baki. Wanda wannan haɗari ne, irin wani iya cikin halin na munafuci. Dan annabi sallallahu alaihi wasallam iya cewa sahabbai, inni la'alamu rijalan min ummati ya'tuna yawm al-qiyamati bi'amalin amsal al-jibal ittihamata bida fayaj'aluha Allahu haba'an mansura. Qala subhana ya rasulullah sifu lana. A taƙaice dogon ruwaya, a taƙaice abin da ke magana, annabi ce na san wasu mutane cikin al'ummata ce za su zo kiyama da ayyuka masu kyau, ya ce misalin duwatsun Tihama farare bes ke da manyan aiki masu kyau.
Amma aikin suka yi Allah fa yaj'aluhu Allahu haba'an mansura. Allah sai ya maida wani aikin ƙura abin shekewa a banza. Me lensu? Annabi ce wa'annan mutane tare suke da ku, su yi kiyamar da ku, duk abin da ake tare suke da ku. Walakinnahum idza khala bi mahrim la tahquwa. Da annabi Bilal wani Soban ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam sabbata mana su dan mu gani ka ajin cikin lan su. Annabi ya ce cikin ku suke, tare suke da ku, da wurin ku suke, amma hatsarin su in suka fake inda ba kwana ba ruwansa doka ta Allah. Kaga akwai alamu na wuce cikin jama'a na kware in ya kwana ba haka sai gam sai canza. Wannan iya bata ma aikin gaba ɗaya. Wannan shine kenan Allah bai barin komai, kuma ba kana yaudar dan uwanka, baka yaudar Allah. Allah san da abin da kake, ga mala'iku suna tare da kai. Dan dai kullum mutum jan hankali daga mai imani ya hatara, zamanto kuma mai ribata wannan abin in dama ta ka samu Allah ta kwatamcin zarra ba a bar maka baka asara. Dan wa cewa rahama ta Allah gabayi, Allah ba aikin banza ga Allah, ba aikin banza game da Allah. A duniya kake aikin banza. Yan wayo misali a duniya zai yi misali wani mai iko ne, wani babban ne, wani mai kuɗi mutumin ka ne, za ka yi mai hidima iyakar ka mai kyauta iyakar kyautawa, amma ɗaya rana lokaci guda wani zai kewaya sai gama ka da shi, ka koma iyakar maki shi har abada, duk abin da ka yi ka har abada. Kuna da misalai da yawa a lamarin siyasa ko 'yan siyasa, saka ga wani su ne gaba-gaba a siyasa kaza, ko ya awa gare ka koma can baya ba kowa ba ne ba, wani ya je mai game da shugaban. Amma kaga Allah ba a ma Allah ba a ji amma game da Allah, a ce Allah wani mutum banza ne, wani ba dan kai bai ba a ma Allah haka ne. Shin daɗin hikima Allah ba a bawa ake kai ka san kanka. Shi Allah ba a gama ka da Allah, ba mai zuwa gama ka da Allah, ba mai gama ko mala'ika bai gama ka da Allah, ko mala'ika bai gama ka da Allah, bai gama ka da Allah. Abinda kai shi ne kula kanka da Allah kuma. Kaka nan mutum yake da iman da garanti kuzarin kai aikin ƙwarai wajen Allah. Kuma Allah kai ce Allah bai lalata maka abin da kai bai ba na haidai kara maka, bai rage maka. Haka mutum ya samu nutsuwa fuskantar Allah, kai aiki don Allah kun. Allah ba asara, ba ta aikin Allah, ba ba alala, ba aikin banza. Na ɗan adam zaka aikin banza, kamar shi ma ce kamar shi ba. Eh, kamar shi ma ko za ka gama da shi, ko mun iya baka daga ɗan adam. Amma Allah ka mai laifi, kai mai laifi ma ce ya gafarta maka. Ba shi kenan ba. Shi daɗin Allah kenan, daɗin lamarin Allah. Lihin ma zaka ma Allah. An ba ta ko tuba ka tuba, sai ka zo kayi zina ko shan giya. Ba kai ba ka tuba ba, ka tuba ba. To wannan akai ko ta ko. Sai ka zo ka tuba, Allah ubangijin ka, Allah na tuba, ka gafarta ba, ba zan ƙara ba. Na tuba daga yau. Ka kaskanta ga Allah. Lahin shan giya ko zina sai ya gafarta maka. Ba ƙare ba. Kuma ka gina aljanna. Allah kenan. Mutum kai yanzu wani kai haba Allah kiyaye. Wannan kace kai saka ba dai ƙara ma mutum ba. To amma shi Allah kai kayin ka tuba ya yi maka. Nawa ake mutum yana laifi ga mutane sun kasa yayi mishi duk da ya tuba. Amma Allah ba haka ba ne ba. Allah ya yi yake. Duk abin da kai da ka tuba tuba ta gaskiya sai ka kuma ya gafarta maka kuma saka cikin aljanna. Haka mutum kware alaka mu da Allah kamata mu gyara alaka, musan alaka da Allah daban take gaskiya. Allah tabbatar da mu akan daidai. Da haka wannan shine kullun aya, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk wanda ya wani aiki kwatamcin zarra na alkhairi zai gani. Man ya'mal mithqala dharratin sharran, haka wanda ya aikin zarra kwatamcin zarra na sharri shi ma yara zai ga sakamakon aikin shi. Allah ya taimake mu. Ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ذبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. Wannan Allah subhanahu wataala na rantsuwa da dawakai na jihadi fi sabilillah. Dawakai dan doki shine asali, shine abin kai hari, da shi ake yaki, shi kashi yaki ake. Ko da zawa aka yi rabo na ganima, mai doki sai a bashi kashi uku, doki biyu shi ɗaya.
Gashi bi gare shi doki, amma dan kawo haka ya ba dan doki shi ma yake yaki duk abin da ake yaki da shi ake doki. To ana yake rantsuwa wal adiyati dabha, dawakai masu gudu suna kukan ciki. Addaba wanda ya san doki, amma kare ma yau kana an sama cikin kare ya hop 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 kaji ya hop a nan ba ki ba ne ba kwaran tahiyar da yake shine daba. Kenan dawakai masu kai hari suna huda kukan ciki. Falimuri ya ci kadha, masu tada wuta. Me yasa tada wuta nan? Wanda san doki a cikin irin duwatsu na Madina da yake da tsakuwa duwatsu, in ya tahiya pat pat wuta suka tashi, in ya gama da ƙasa, wannan abin na fita makin nan ya huda wuta. Kenan shi ake kenan masu hura wuta bisa suke kiran birke qaddaha, qaddaha suke kiran birke qaddaha, ai dan suke fit ya da na wuta a wuta. Kenan iya rantsuwa da dawakai masu kai hari suna kukan ciki, falmuna ta kada da dawakai masu tada wuta wajen gudu da suke yi. Falmughira ce subha, masu kai hari lokacin jiji da lokacin kai harin barista ne. Garin Allah ya waya ko ya gari kun da an zage ko ina babu daman huta kurin. Da lokacin kai hari ne na bakan gaba, garin Allah na wayewa, masu kai hari da asuba ta mace da jiji. Fa asarna bihi naqa, za su je hari kuma su tada kura. Ko san magana wama da ake bugawa abun wama, masu tada kura ta yaki shine masu suna tada kura. Kuma fa wasatna bihi jam'a, su keta cikin jama'a kafirai. Duk wannan aikin su ne, an kaɗo da gudu, an zo an shiga, an tada kura, kuma an gamu da abokan gaba. Duk wannan halayen da wakai ne jihadi fi sabilillah. An zai dai su share da kwamba su wata cikin na yaƙi shi ne su kata cikin na yaƙi ba. Su ne dai a nan Allah ya rantsuwa da wani ababe na dawakai masu kukan ciki, shi wani adiya ce dabha, falmuriya ta kada masu tada wuta ta da kohotansu, falmughira ce suba da masu kai lokacin jiji, fa asar nabi naqa, za su tada kura da wannan harin da suka kai, fa wasata nabi jama, za su shiga tsakiyar jama'a kahurai. Karshe jawabin rantsuwa Allah ce innal insana li rabbihi lakanut. Ka jawabin rantsuwa, lalle jinsi na mutum game da ubangijin shi ƙwarai akwai butulci. Mutum butuli ne, iya mancewa da alkhairi nan da nan, kaɗan samu matsala sai mutum da abin da aka yi mai da baya, kuma bai yarda bai godiya ga ni'imar da Allah mashi. Ƙwarai mutum yana da butulci game da ubangijin shi, tabbas yana balle jinsi na kahuri. Ya ce wa innahu ala dhalika la shahid.
وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد.
Ya ce wa innahu ala dhalika la shahid. Wannan kuma shi kanshi san da haka nan. Ya abin da bai kamata ko da ya tsaye ka tambaya, zai kamata me kaza, me kaza, wanda ya yi ka, ya baka gani da ji da komi, dole ma ya baka. Ya ce kai ka ce baka yi, duk wanda baka nemo mun ya baka doka ka ce baka yi isa ba, taka za ka yi, ko ya ce kai ka ce zaki ban da yi, daga ji ko ya kawo kanka shari'a, gaskiya ba kyauta ba. Shi na ce misali aka ce inda za ka tara kowa masu hankali, ka kawo musu wani labari, ka ce wane ne, wane ya ma wane, ya ba shi gida, ya gina mai gida, ya sa mai duk kayan rayuwa na gida, ya ba shi mota, ya mai armi, ya mai kaza. Ko amma wani aka ce wannan ya zo iya zagin wani, ko ya ce ya ce ya ƙi zuwa, ko zai ce wannan Allah wadan shi mutum banza ne. To kai abin da Allah maka yi wannan, abin da Allah maka yi wannan. Amma zaka ga shari'a ce wannan mutumin banza ne, kai ka zaka yi hukunci cewa latacce ne, to kai ga ni'imar Allah kanka ta yi wannan. To shi me saka ma Allah wancan? Kenan abin aibun, abin lahi, zaka ga maganar butulcin na adam ga Allah abin ahili, balle jinsi da kafiri. Yace wa innahu li hubbil khair la shadid. Shi kuma mutum game da san dukiya yana alkhairi, tsananin san bala'in dukiya, kurum ta ƙone hali shi da kawai tara bala'in san dukiya. To Allah ya ce afala ya'lamu idza bu'sir.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Na'am, nan na fassara cewa wannan lubul khair la shadid kan dukiya, haka cikin tafsiri ana kawowa a jumlace kalmar alkhairi dukiya tana cikin gaba abin da mutum ke so, amma nan magana ce ta duk wani alkhairi dan adam kore iya buƙata alkhairi a kowane lokaci. To tunda kai kana buƙata kuma kana bala'i san abin wannan, Kuma shi wanda yake baka alherin sai ka mai butulci, kaga bai dace. Allah ya ce afala ya'lam idza bu'thira ma fil qubur, shin mutane ba su san ba da cewa idan aka binciko abin da ke cikin kabarburra, mana kiyama ta tashi, aka binciko mutane da hisabi, wa husila ma fi sudur, kuma ranan an tace duk abin da ke ƙirji a nan ba wanda sa abin da ke zuciya ko wane ne, ba mai gama abin da ke zuciya abin da ke ne, amma abu ne a zuciya. To ranar kiyama wannan abin da yake ƙirji na halinka in me yake ciki an binciko ka bayyana a hili karara, kowa ya bayyana. Shine husila ma fi sudur, an binciko abin da kuke cikin ƙirji, an ce kowa zai tashi a halin da ya mutu, munafiki ne, mai imani menene, haka yana nan ce binciko an tone asiri a ranar tonon silili, an binciko duk abin da ke cikin ƙirjin kowa. Kuma inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir, kuma ubangijin bayi a wannan rana iya da masaniya kan komai, ya san komai Allah. Don mala'iku ne a sani da amma shi ya san, amma Allah bai buƙata sai mala'ika kai mai labari, shi ya san komai. Allah ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Na'am, suratul qari'a. Ga an ce alqari'a ma'ana mai kwankwasa, tana kwankwasa. Nan an ce menene? Allah ce alqari'atu bil qari'a. Alqari'a iya daga cikin sunayen kiyama. Alqari'a. Me yasa ake kiran kiyama da qari'a? Yanda take bugun zukata, yana zuciya ke take kadawa, kamar ana bugun zuciya. In wannan me ya kawo ko a wannan duniya duk wanda ya san me ana wata jarrabawa ko wani sakamako da yake ɓoye baka san ba ya zai wakana. Masu sun wanda ya taɓa jarraba ko karama ce ko babba ko ta jarraba ce, ko kuwa ana misali irin wanda suke ana misali masu kallon balo, ana gwada mutum da ke hauka cewa ka gane, ko masu shuwaran kokowa ta irin za gano me wani abu da majhul da san ba za a yi, za a kare naka ko ba a kare shi ba, ko jaraba ka samu ko ba ka samu ba, ko mutum a jirgin juju zai wata shari'a, kaga kalli halin mutane yanzu ke gaban su ke kadawa dak dak dak, kuma ko suna gana kadawa take yi duk wanda sa abin jarrabawa. Shi yasa muke mace kullum mai son zama lahiya, kowa san a likitance abin da ke ka tashin maganar tension, ai buga zuciya take wuce kada ko to mutum ya kauce maka shi duk abin da ke tashin hankali. Amma duk na maka misali ce duk wanda yake harkar wasa, harkar wannan wasan ƙwallo ko kowa wane ne, wallahi da biyar rubuta tension, da biyar rubuta. Duk wanda sun jaraba ana buga zuciya mutum kana take dak dak ya kada wai sama ya zai kullum buga take buga kullum kullum zai saka dalili kuma tsale yau kaddara ya kunci kuma yan ciwo kuma yanzu bashi ne ka ciwa ka da farin ciki da farin ciki yanzu ka ƙara samun ɗagawa ko ka sama dar da kai ƙololo kuma aka buga cin kuma buga ta hitara kana cima kanka bashin bakin ciki, bashi da bashi ka ci bakin ciki wallahi. Duk mai haka wasa kai baka yi tashi hankali ba ka ba ka wasa kullum kullum ga cikin problem kuma kamar san ta sai kuma ta bije ga a banza, ta bije ga a banza ba wala da kullum ya masu ne haka Allah mutum ƙarshen ababa na wasanni wallahi duk mai so kallon wannan abun wasanni za baka ba tashi hankali kuma babu lada a banza. To wannan magana ce ta wunin kiyama don tashin hankalin yadda yake bugun zukatan mutane. Allah ce wa ma adraka mal qari'a, wa ga maka mana wa sanar da kai abin da ake ce ma al qari'a, ya ce maka yawma yakunu nasu kal farashil mabthuth, ranar da mutane za su kasance yanda kasan za mu ce malam batata wanda ya san an suka taru an aka buga wani aka Su musu tahiya inna wara masu haka, haka suke watsewa. Kowa ba mai haƙi ba bisa alƙibla, kowa ya kaɗi gaban shi ya can gami, haka suka tashi a watse. Kenan kaman faru da aka ci fara na kuma nan batata wanda yake ya watse, kowa ya kaɗi gaban, kowa ya ta shi. Wannan kiyama kenan, za to da kabari, kowa ya kaɗi gaban shi. Yace a wannan rana wa takunu aljibalu kal'ihn al-manfush, kuma dutse wannan wanda kake gani bai tamar marar sahab, iya tahiya kaman girgije, ya zama shi an sheke shi ma an nike dutse kaman sufi na aka nike. Meye matsayin mutane a wannan rana?
فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي، نار حامية.
Allah ce fa amma man thaqalat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Allah ce wanda ma'aunin shi ya yauni, ya yauni, fa ummu fa huwa fi 'ishatin radiya, iya cikin rayuwar da ɗan uwa zaka ga mizanin kiyama kamar mizani ne abun awo ne mai balance biyu, dama da hagu haka suke. Maka kullum ya ka magana akan gudan, ga magana kan biyu, duk da biyu ne, ya ce ya yauni ko ya yi rashin yauni. Wa ma mastaqulat kaga ya yauni ko wa ma man khaffat ya rashin yauni. Domin a nan matsalar take. Aikin wani ɓangaren alkhairi, aikin alkhairi ya yawa ya rinjaya rabauta. Babu aikin alkhairi kenan rashin yauni, ina rinjaya ɓangaren zini. Abin a nan yake. Yace duk wanda aka yi awo ɓangaren lada kenan sai ya yi wuni, wannan faho fi ishitan radiya, iya cikin rayuwa yardadda. Allah sama cikin lansu. Ya ce wa amma man khaffata mawazinu, amma wanda aka yi awo wannan awon ɓangaren lada ya rashin yauni, ke ma ba aikin girki zini ya rinjaya, wannan fa ummuhu hawiya, uwar shi aka ce aka dangana shi ga wuta hawiya, kamar uwar shi dan ita ce ma ɗauke shi uwar shi, mana gidan uwar shi, iya uwar shi hawiya ce. To ma da zaka mai ba ga maka me hawiya, me hawiya kasa me hawiya, ya ce narun hamiya, wata wuta ce mai tsananin zahi. Allah kiyaye. Kaga nan kenan mutum aikin ka ne in kai na kware kaga da kware, mummuna kaga mara kyau. Eh, ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaakum at-takathur. Allah iya cewa yawan ma'ana ya ɗauki hankalinku at-takathur, yawan tarawa, nema, yawan ɗiya ko dukiya. Ma'ana nan alhakum ya shagaltar da ku, ya mantar da ku akan abin da ke gabanku. Kullum wa maka ka tara, kullum wa maka ta iyalai kurin, ba ruwanka sanin addininka, abin da a kullum dai baka ta hau, ba ruwanka da komi. Hidimar gida da ta iyalai da tarawa, wannan abin ɗabi'a mutum ce in ka biya, domin kullum wa maka ya za a yi ka kawo in iyalan ne, in tara da kullum wa maka ya za a yi maka tara, maka sa akwata, maka tara, maka gida, me yana wani ya kawo ne bai kawo ba. Wannan zargi ne akan waɗannan ababe ka su ɗauki hankalin. To wannan Allah wanda suka shiga, Allah ce yawan tarawa ya shagaltar da ku hatta zurtumul maqabir. Kuna nan fama tarawa, kulawa da su, ba ka yi ba abin da ke gabanka, abin da ya zo da kai ba ka yi ba, Har kuka ziyarci kabari. A wata ruwaya cikin Sahih Muslim, sauran wurare, annabi sallallahu alaihi wasallam iya cewa bayan annabi ya karanta wannan aya alhaqum mutakathir, sai ya ce ya qulu bin adam mali mali wa hal laka min malik illa ma akalta fa afnait aw labista fa abalait aw tasaddaqta fa amadait. Wata ruwa yake cewa ya qulu al-abd mali mali wa innama lahu min malihi thalath ma akala fa afna aw labisa fa abala aw tasaddaqa fa qatana wa ma siwa dhalik fa dhahibun wa tarikuhu linnas. Ruwa Muslim. Annabi ya karanta wannan aya sai ya ce bayan ce alhakum muntakathir, sai ya ce ya ƙulu bin adam, ɗan adam yana cewa mali mali, dukiya ta, kuɗi na kuɗi na. Sai Allah ce wahallaka min mali, ka ɗan adam kana da wani abu daban a cikin dukiyarka illa ma akal, in ba abin da ka ci ba, fa abhanaita ya ƙare aka yi kashi aka wutsaras, aw labista fa abala, ko ka sa kaya suka tsuha, ko kai sadaka ta huce cikin takardunka. Cin ruwa lafaz mutum yake cewa dan adam na cewa dukiyata dukiyata, ya ce wa inna ma lahu min mali thalatha, abin da kake da shi a cikin dukiyarka abu uku ne. Yace ma akala fa afna, abin da ka ci ya kare, ka ci ka sha ya kare ya huce. Aula bisa fa abala, ko ka sa tuha ta tsuha shine naka. Au ta sadaka, ko kai sadaka fa abala fa katana, wannan shine abin da ka ba da sadaka shine naka mallaka, shine naka, wannan ya tahi. Saura zaka tahi ne duk abin da ba wannan hukun ba, zaka tahi ne ka barwa mutane. Duk ba wannan hukun ba, ba ci ba ko sha ba, tuha ba, ba sadaka ba, in menene annabi fa zahibun wa tarku, zaka tahi ka baro mutane. Wata ruwa ta Musulmi zan sanar ke cewa yataba'u al-mayyit thalatha fayarji'u thnan wa yabqa ma'ahu wahid fayatba'u ahluhu wa maluhu wa 'amaluhu fayarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa 'amaluhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa abin da ke bi ma dan adam abu uku ke binka bayan ka mutu. Ya ce biyu su dawo, ɗaya ya tsaya. Iyalanka da dukiya za su dawo, abinda ka aikata ne za a bar shi da kai. Kowane ne, ko ɗanka ne mai kusa da kai, bakinta abinda kai ne zai barka da shi. A dawo gida kuma a shiga shagali. Wasa za a yi? Ba wasa. Da a mugun halin mutane akwai mutane masu bitirci, ɗiya masu bitirci, wanda wallahi akwai ɗiyan da suke fatar uban ya mutu, balle in ya bar musu wani abu suna ga me suke cewa, ana cewa kana labarin mai gadi, wani za su mai gadi, Allah kuma sai uwa su masu gadi, har suka ce ma ake mai gadi tsakanin su kwa bakan a kai na mai gadin ka, labarin mai gadin ka, Allah ko da ya zama suna abu mai gadi suka ce mai gadi, wai gadi kake da suke fata ka tai ga wani su wannan zai kuka ba kuka ya kuka ne dan kara da a gani. Akwai wanda sanin Allah da mai jarabawa na san da shi tare muka taso, ca yake so yake Alhaji sai ya mutu, in ya mutu kurin wannan mota kaza, mota kaza ta zan gyara in shafe kurin sai kaza. Allah yake wadi. To Allah mai jarabawa da uban suka accident a mota guda, uban ya mutu amma ya bar shi. Haka duniya take. Kuma mutum ya ta kanshi wallahi. Akwai butulun diya, akwai butul ba ta duka, akwai butulun diya cikin su, akwai butulu a cikin su. Na haka kenan mutum kullum kai dai ƙoƙarin jihawa da kanka, tunda kanka ka kai ka aika naka da kanka kayan ka tai kullum, shine kake da garanti. Saura babu garanti. Wannan shine kake tabbas da hannunka ka aikata. Da abin da ke baya wannan ba naka ba ne. Wata ruwa ta Bukhari aka sa dan adam yake cewa, Abu Hurairah yake cewa na ji annabi iya cewa la zalu qalbul kabir shaban fi sanatayn.
Fi hubbi dunya wa tul amal, ya ce ko ta hubbul mal, ya ce dan adam iya girma, komai iya tsuwa, amma abu biyu kana tsuwa su suna girma. Kullum su matasa ne a cikin adam, kullum su matasa ne ba tsuwa a cikin adam. Yace san dukiya da san kwanaki. Tsohon san kwanaki sai mutu ya dole. Haka san kuɗi, san kuɗi ya ce da san rayuwa ba su tsuwa cikin adam, ɗabi'a mutunci. To na abin da Allah ke da gaya mana jan hankalinmu, wannan tarawa kar ta ɗauki hankalinmu. To wasu bayi alhaƙun takathur, yawan tarawa ya shagaltar da su, mana ya ɗauki hankalinsu, ba ku gyara ba hatta zurtumul maqabir, haka zurti kabari. Yan wa me na hikima aka ce hatta zurtumul maqabir, haka ku zurti me ziyarar kabari? Kenan nan ana karantar da kai shi ma kabari ba gidan zama ba ne. Kamar nan kai ziyara ba gaba za ka kai ziyara nan ka zauna ba, shi ma kabarin ba nan ba ake dawama. Eh, sai da ziyarar kabari zaka je ne dan lokaci da aka ma, kuma ka tashi zuwa gida na har abada, in ma gidan wuta, in ma gidan aljanna. Ba gida ba ne na dawama kabari. Dan kamar sai aka barzako ce, kaze fasaji ne. Eh, kaze fasaji ne kabari. Eh, a gaba za a huce can gidan huce gaba ɗaya. Ina ne ce? Kalla sawfa ta'lamun. Na akwai tsawatarwa game da wannan halin na shagalta da tarawa, baka gyara ba har lokaci ya zo. Ya ce sun makalla saufa ta'alamun, sake maimaita wannan kalma ta tsawatarwa game da wannan halin, ce sani za ku san sakamakon shagala da dukiya ko da iyalan yawan tarawa, za ku san sakamakon haka. Ya ce kalla lau ta'alamun ilmal yaqin, Allah ce tabbas inda kun yi sani, sani ne yaqini ne yarda na imani, la tarawunna al-jahim.
لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Yace latarawun, inda kun yi sani, sani yaqini, da kun ga jahim. Notarwa Bukhari kun ta inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci, akwai ɗaya cikin sahabbai suka da Abubakar, Hanzala. Hanzala ya ce Abubakar na fuka Hanzala, wallahi na ga na cika halin na wuce Hanzala. To subhanallah, muke ci Hanzala, me ka cika na wuce sahabi guda haka? Yace wallahi abin da ke tada hankali Abubakar, idan muna wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yuzakkiruna bil jannati wan nar ka annaha ra'ay ayn, wa idza rajana fi halina afasna nisa wa rijal. Yace abu Musa nake ga kamar halin muna wuce ne. Yace in muna wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Hanzala yake cewa Annabi in ya amuto mana maganar wuta da aljanna, to wallahi zan ga kamar wutar gata a gabana, he ji wutar gata, ga wuta a gabana gadan gadan ko aljanna. Mace idan na koma gida muka shiga halakoki da mata da iyalai, ci nasina ka sai mun ci da audio sai mun ci ai na muka ba mu wuce wani ba. Abubakar ce Hanzala, yo ni ma wannan ni ma kuwa kenan, ni ma kuma na wuce, ni ma abin ya samu na abin ya zuwa wuce. Suka tafi da ya Rasulullah, ga abin da ya kawo. Manzo Allah ke cewa lalle wannan ɗabi'a mutunci mantuwa. To amma ya ce lakin Hanzala ta sa'a fa sa'a, kenan lokaci zuwa lokaci mutum ka zuwa wajen tunatarwa, kaka yake gaba ɗaya. Dama inda ka bari aka jima haka zaka bincike gaba ka saki gaba ɗaya. Na namiji haka ya ce sa'a fa sa'a Hanzala, eh, ku rinka zawwa lokaci zuwa lokaci ana tunatar da zuciyar, ana wa'aztuwar. Wannan haka ɗabi'a mutum kenan. Amma kenan ɗabi'a mutum ya mance yayi wata kan bayan wa'azi ba haka ne. Sai ka kenan yawan halarta wurin wa'azin, yawan samun tuna wa'aztuwa da tunatarwa tana riƙe, amma ka saki kun shikenan, ka ji wa'azin, ka kuka, ka kare, shikenan, yawa ka saki shikenan. Kenan a taƙaice sanin imani da abu ya baka abin kamar abin gashi a gabanka. Shi sa Allah ce kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, tabbas inda kun yi sani, sani na yaqini, la tarawunna al-jahim, da kun ga wuta a gaban ku, ka tana gaban ku. Summa la tarawunna ayna al-yaqin, kun bayan wannan za ku mata gani ne yaqini na gadan gadan, kiyama ta tashi. Summa la tus'aluna yawma idhin 'anil na'im, kuma a ran nan za a muku tambaya kan dukkan ni'imomi na Allah da kuka sha. Wata ruwa Bukhari ka Muslim ya kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam Wata ran sun samu damuwa na rashin abinci, gari ya zahi, ciki ya zahi, babu. Annabi ya huto game da Abubakar da Umar. Me huɗu ku? Sallallahu yunwa ya Rasulullah. Babu. Tun za abin da za mu je gidan wani cikin abokan tayyat. Aka ta gidan shi, da aka je yau ta nemo doko ruwa. Wata ta ce ya huta ya je kama da ruwan daɗi, ka san akwai ruwa mai daɗi a can wallahi kakararsu, akwai ruwa mai girtsi, kuma akwai mai daɗin ruwa. Ta ce ya ta yi nasa kamar idan nemo ruwa mai daɗin sha. Shikenan suka zamana suna da gashi ya dawo. Iya dawowa farin cikin ganin ya samu manyan abokai, manyan baƙi yau, babban baƙo gidan shi. Annabi da sahabbai Abubakar da Umar ya ce ma da ma ya musa marhaban, musa marhaban. Shikenan ya tashi je ya nemo ɗan dabba, aka yi mai shui. Aka yi mai shui, aka kawo dabino, ya kawo ruwa. Kamar ya sa abin da ya huɗu su. Aka ci mai shui, aka ci dabino, aka sha ruwan sanyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abubakar ba kare ce kun ga ba abin da ya hudo mu daga gidanmu sai wai yunwa ne. Kashe za mu koma ciki a ciki. Annabi ya ce wallahi gobe kiyama Allah ya mana tambaya kan wannan ni'ima tashi da mace. Kai wannan so lokaci da irin wannan. Wannan cin guda suka gobe kiyama Allah ya musu tambaya kan shi. Duk ni'ima da ka sha. Wata ruwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa cikin ni'ima da za a wa dan adam tambaya ta farko wasu ba menene da muka sha ma'un barid, ruwan sanyi. Ruwan sanyi. Kuma ko da tambaya da dan adam ni'ima ruwan sanyi ko kada ba ka shi wani shashi ko idan an tan iya masa. A ruwan sanyi. Duk ka ka ji ko ka ji komai kuma lafiya da ka ji ko. Annabi ta gobe kiyama daga cikin ni'ima farko za a adam tambaya ni'ima ruwan sanyi. Ta haka kenan Allah zai mun tambaya gobe kiyama kan dukkan ni'imomin shi da muka sha. Ma'ana wata godiya muka yi. La in shakartum la azidannakum. An kafartum inna azabi lashadid kuma. Ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Asr. Idan aka ce al'asar, kalma mai wadi duka zamani. Su ɗauko cewa sallar la'asar. Amma abin da ya zama kurin zamanin gaba ɗaya na za a karantar da mu ƙimar zamani. An ce babu abu mahi tsada ga ɗan adam irin zamani. In za gano tsadar shi, sai yan kadi da suka mutu. Yau a ce duk wani wanda in waye aka tada, ka ce duk abin da ya mallaka a duniya a ba shi dama ya zo ya saƙon ɗaya, sai ya ba da amma babu wannan dama. Haka naka in ya ƙare duk duniya ba mu iya ƙara maka saƙon ɗaya. Ga shi da kana rayuwa, ka je ka dawo ka ci ka sha ka komi da program iri-iri, amma wannan rayuwa ce ce. Amma idan ta ƙare an ƙare. Ka je makwantan garin za ga wancan in kuɗi ne gawa ne, in ƙarfin ne gawa ne, in ikon duk gasu nan gaba ɗaya kwanta kam. Ba mai dama, ba wani za a ba dama ya dawo ya kalma ɗaya ta kalma alheri. Sai za ka dawo ka ci gaba da yi, amma mai kai? A ba kuma mai tsada kamar lokaci, in ya ƙare ya ƙare. Ya ƙare. Sai Allah ke rantsuwa da zamani, wal asar. In an ce ɗan adam mai hankali shi ne ke rabauta, kamar da annabi ke cewa ka ribaci rayuwarka ka yi mutuwa. Hikimar Allah, Allah ya ba mu, ya aka ce ya kuma da manzo da dokoki da komi. Kuma wannan abin da wanda ya ribaci lokacin shi a lokacin da ke da dama, shi ne ko lokacin ya huce, mutuwa ce kai ba mutuwa ba, hikimar Allah ba ma mutuwa ba a duniya ba ka mutu ba, wanda ya ribaci lokaci. Nan tsanin sa yake cewa ni'matani maghabunun fihi ma kathirun minan nas, asihatu wal farag.
Annabi kace ni'ima guda biyu magabunun fi ma kathir da yawa daga cikin mutane ana musu kamunga me kamunga abinka mai tsada ka sai da a banza shine algaban kenan. Yace abu ni'ima guda manya manya, ya ce lahiya da farag. Me farag? Samun dama. Kana da lahiya kalau wuce da take watar babu. Duk wanda bai rubuta lokacin lahiyar shi ba ya asara. Duk wanda bai rubuta dama da kana dama da kai kaza, kana dama yanzu in yi kaza, duk da dama wata wannan babbaka ita. Yace wannan ni'ima guda biyu da yawa mutane suna za su kai kyau akan wannan ni'ima guda biyu, suna hucewa a banza, baka shirya ba su ba. Za ka cizo yatsa, da ina iya kaza yanzu babu lahiya, da ina duk da misali kamar samari in zo wani ba ruwan shi, ba ruwan shi, ya je kurin gida an yi abinci ma tambaya wani abinci aka yi da daɗi ba daɗi, ya ma ya faɗa wani lokaci ci zai sha, ba ruwan shi, a bashi kuɗin kashewa, a bashi abin hawa ma za a bashi gaba, ba ruwan shi da komi. Kaga yanzu an baka dama komi ilimin me kana iya dama kai komi. Wata ran wannan abin da kake zuwa kana ci kai za a ci kawo iya ka zo gida a ce maka ba ma da a ce maka ba ma shinkafa ba, babu ice, babu ice kullum da ishe ka, ba magana abinci ba, akwai shinkafa babu ice, dole ka huta, babu ruwa, babu shinkafa, babu hatsi, ba kaza, ba mai, ba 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 an ka har jin ba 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 kai gidan ya kasa zamuwa, ka huto da kanka. Wani lokaci akwai, wani lokaci babu. To yanzu kana da dama, ba ruwanka, ba ruwanka da icce ko shinkawa ko hatsi, ba hukunci za ka yi. Ka kana dama ka zugo da yanzu kana da dama yanzu kai ɗaya ne kai mataka, duk dama ce. Kaga gari iya ga su nan sun zo kai abin kullum da akwai dama, idan samu dama ka ci ribarta, haka lahiya ka ci ribarta. Ina ganin kamata mu tsaya gobe, Allah kai mu gobe mu kuma farkon sura insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.